Yayi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna rana ta 16 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1446, wacce ta daidai da 16 ga watan uku miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na shirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub Ansari wanda yake a 'yan katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Kuma na cikin Suratul Nur. Jiya mun karanta ƙarshen aya ta wato 44, 43, yadda Allah yake ba mu labarin yadda yake kora girgije, girgi sahaba yake kora cikin sauƙi da taushi, sannan yu'allifu bainahu, yake haɗawa tsakaninsa, sannan kaga ya sa shi hawa hawa rukama, fatarar wadaka ya karju min kilalihi, sai ga ruwa yana fita daga tsakanin wani giragizai din. Sannan Allah ya saukar da ruwa, wato wani lokacin ma har da kankara, ta kana kankara da take sauka daga sama. Wannan ruwan yana samun wanda ya so da shi a matsayin ni'ima ko azaba, sai ya kautar da ruwan ga wanda ya so a matsayin shi ma ni'ima ko azaba. Wannan walƙiya za ga cewar kaman za ta tafi barku sana barqihi yazhabu bil absar. A can a bakara cewa kadar barqu ya tafa absarahum, munafikai kenan. Wato walƙiya tana kusa tafiyar da gannansu. Wannan aya akwai kwatankwacinta cikin Suratul Rum, za mu tada nan gaba, inda Allah yana ke cewa Allahu allazi yursilu riyaha wa tusiru sahaban fa yabsutuhu fis samai kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshiruna. Cewar Allah shine wanda ke koro iska. Wannan girgije za ga iska ce take kora shi gabar da yamma, kudu da arewa, ita ke har haɗa shi, sai ga yan shimfiɗa shi a sararin samaniya, ko ba wani abu yake shi ba, haka ne ke kawai a fili yadda Allah ya so. Ya sanya shi yanki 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 yanki, kuma sai ga wato ruwa yana ɓuɓɓugowa ta tsakanin wannan giragizan, kuma ko ga walƙiya tana fita. Walƙiya wuta ce, amma kuma tana fita daga cikin ruwa. Suka ce wato mutanen Saba hankalinsu ya tashi da ruwa sa'ad da suka ga saddu Ma'arib, wannan wato a dam ɗin ya ɓarke, ya halaka al'umma baki ɗaya. Fa arsalna alaihim sayral armi, Allah ya koro musu da wannan tafkin ya balle. Aka tun daga suka bayyana sha'anin ruwa, suka tashi daga inda ruwa yake suka koma can cikin sa suke zaman su, suna tsoron halakarwa. Ruwa yana da ban mamaki. Da shi Allah ya halakar da Fir'auna, da shi Allah ya tsirar da annan Musa. Irin cewa tasiri duka na Allah ne, ba dabara ba ce, yadda Allah ya so haka ake. Wuta da ke ƙona hana ta ƙona Annabi Ibrahim alayhi salam. Don haka idan aka yi hadari ya saukar da ruwa ga bayansa wanda ya so, idahum yastabshirun, sai ga suna ta albishara, ai an yi ruwa, an samu ruwa. Saboda haka ruwa ikon Allah ne, kuma ruwa shine farla, shine rahama, shine jin kai. Za mu gani a nan gaba da halitta ma gaba daga ruwa Allah ya halicce ta, musamman dabbobi. Sannan yayi magana akan rana, ya ce yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah shi ke juya dare da rana. Daga dare ya tafi, rana ta wataran su daidai, wataran wani ya wani. Lokacin sanyi rana kaɗan ce, dare ya fi yawa. Lokacin zafi rana da yawa, dare kaɗan ne. Saboda haka wani lokacin za ka ya shiga daidai. Duka wannan Allah ne yake yin haka, wato a dan ya zama izina ga masu hankali. To wa'annan abubuwan ba haka nan suke tafiya. In Allah zai saita rana tana kaiwa tana komowa a falakinta, zai saita wata yana kai falakinsa, zai saita hadari da gajimare, ya ruwa a nan ya ƙi ruwa a can, yana bin tsarin Allah, walƙiya na fita. To kai ɗan adam, da me yasa ba ka bi tsarin Allah ba? Ai da tsarin Allah ake hutawa. Wato suna cewa bin tsarin Allah maganin wayo Allah. In ka bi tsarin Allah ka huta da fitina. Shi za ke cewa wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakara wa arada shukura. Wannan abin da gara tana yi ai ba na wasa ba ne. Me yasa Lamaruzu ko Namarudu, sarkin nan gagari aka yi lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam, da zai jayayya da shi, da ya ce masa rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na yana rayawa yana matarwa, shi ma ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina matar na rayawa. Yasa aka masa, kamar suke ba a kissa, aka masa mutane biyu a kurkuku, dukkaninsu hukuncin kisa ne tabbata kansu. Ɗaya yasa aka masa goma ta arziki ya salme shi, ɗaya kuma aka shi ce ka gaji ko? Yace ai kai Allah rayarwa yake yi da matarwa, kai ko wannan kashe shi kai, wanda kuma ƙyale shi kai, ba rayuwa ka sa masa ba. To amma tunda magana ce yake ta hankali dan ya ja hankalin mutane, wato gama gari, eh ai ba shakka ga ya kashe wannan, ai ga shi ke mai shi ma na rayuwa na matarwa. Sai annabi sai so ya ka masa abin da zai wato kure masa hujja. To tunda Allah na ce Allah na rayuwa na matarwa, kana so ka dabara, kai ka kyala wancan kashi wancan, ka ce kai ma rawa da matawa ne. Sai to inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi. Tunda gasa kake da Allah, ya mata ya rana, kai ma kayi, mu je kayi din. To Allah kuma shi ke hudo da rana daga gabas, to kai kuma muga ta hudo daga yamma. Me ya faru? Fa buhita allazi kafara, sai wannan da ya kafirta ya ji kunya, ya tirs. Shine mugui in ji sakwatawa, ya tirs, ba da zai yi. Saboda haka shi sanya daga cikin manya-manyan alamomin alkiyama idan ta zo shine canza tsarin tafiyar rana. Shine kowa zai gane wani babban al'amari ya faru, da na gida da na waje. Canza tsarin tafiyar rana ina cin abin da Allah zai yi Idan alƙiyama ta kusa, shine ne tulu'i shamsi min magharibiha. Ana nan ana ta rayuwa kullum tun kaka da kakanni, tun da aka zo muke jin rana na fitowa gabas tana faɗuwa yamma. Mu haka muke cewa gabas yamma. To saboda haka kullum haka take, ba taɓa ganin canji ba. To watan za a waye gari kawai idan dare ya yi, aina daren ya yi, to gari na wayewa ana jiran a ga rana ta bullo daga gabas in ta fara fitowa mashirik, to kuma sai a ga ta bullo daga inda ta faɗi jiya magrib. To kowa sai ya ruɗe, dan ba saba ga naka ba, sai a ruɗe baki ɗaya. Me ya faru ne? Anya ko ba ɗima ba makuwa ne ba? Kowa sai ɗauka makuwa ya sai ɗauka kansa ne ya juye. Dan ana yin makuwa ko idan mutum ya makuwa, ban sai ko ana yin makuwa ba, ana an san dai makuwa, kan mutum yake juyewa, sai ka zo ƙofar gidan kuma ka wuce ka kasa ganewa, sai ga gaba ta koma duk komai sai ga ya koma ba daidai ba, gaba ta koma yamma abin nan. A ta makuwa wata zai tuna so ɗaya wata rana muna almajirai a kasuwar Kurmi. Idan mun je da safe haka kamar ran Alhamis, sai a karɓi kwanon mu sai a ajiye, sai a ɗora mana kaya, sai mu shiga unguwannin gefen kasuwar Kurmi nan wajen su darma ɗin nan unguwannin haka, a wannan irin su yan kwanuka kenan, sai a lura kwanuka kuna bai gida gida a sayarwa, a ajiye ma kwanon ka rufa, idan kun dawo jikin da aka yi sai a sallame ka, sai kama hanya kai kuma ka tafi gida. Wata mun je irin wannan mun shiga nan unguwannin su darma ɗin nan, a dan dai nan ƴan mota da kita mota, wallahi da aka to ban gane wajen ba. Idan fa da muka zo aka ɗora ban gane wajen ba. Aka ɗau saboda aka na zauna aka ce ka tabbata ai ba zan iya tafiya ba. Dan ban san da zan tafi ba. Komai wani mutum da suke sai na kowa ya canza da ke tafiya. Ina nan ne ta zama na can sai na ga wala kaman gari ya waye. Shiken sai na kama hanya na to abin nan na biyo ta nan bakin palace ƙara so na to gida. To za ga komai za ga ya juya, komai sai ga ya juya ba daidai kace ganinsa ba. A mutum zai wuce ƙofar gidansa ai ka san al'amari ya ɓaci, za ka gane ba. In da gidan ya maki sai ga ya koma gabas, sai ƙofar kar tana kallon wani guri daban, layin ya canza sama ta koma ƙasa. To haka makuwa take. To haka za a yi ƙarshen alƙiyama. Kana gan sai kowa ya ɗauka cewa ai nan ne gaba ɗin, tunda dai saba rana ta fito, alhalin ba haka fito, in nan ne gabar, to ai da gidana yamma yake kallo, to me yasa rana ta fito ba da take fitowa ba? To shikenan ana wannan ɗimuwar ana ya ya ya, sai ta zo tsakiya, ne kwanta karya ta saba ta faɗi ta faɗi gabar kenan, kuma sai ta sake komawa sai ta faɗi. To kun ga yau mun wuna, an wuna, sun wuna tun da wata ba za mu kai lokacin ba, sun wuna cikin ruɗu kenan. To kuma gobe sai su sake fitowa kuma ta yamma ɗin da to nan kuma rikici za ta fara, zai ce ai yamma sai ai gaba. To duka wannan yana cewa to al'amari kuma ya kai inda ya kai, za ka samu cika da imani. Wannan tafiya da take tsari ne, tunda Allah ya tsata tsari kullum fi falaki ya zo huna, to kai dan adam yasa ba za ka bi tsarin Allah ba? Allah yana yawan ba da misali da rana da wata ko tafiyar rana. Waja'alna layla wan nahara ayatayn famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Allati mun sanya rana da dare da rana su zama aya guda biyu, sai mu share dare sai ga rana ta zo, sai mu share rana sai ga dare ya zo. Ko muna yin haka ne li ta'lamu adada sinina wal hisab, da haka za ka gane lissafin shekaru. Dan ba dan wata da yake fitowa rana take fitowa da ba za mu iya lissafin shekaru ba. Kuma wasu dan ganin wannan kima ta rana da take sisa suke buta mata, zai ce a halitta Allah ce, halitta Allah ce. A cikin wannan duniyar da suke faɗa, rana girmanta sai ka tara duniya kamar guda 360, wannan girman duniya sai ka zuba a cikin rana to da girmanta. To idan ka ɗauki wani tauraron kuma, ita kuma rana sai ka haɗa dubunne sannan za ka ɗora a ciki. Duk a wannan falak ɗin da kake gani.
Ya ce wa min ayatin layl wan nahar wa shamsu wal qamaru, sai ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari. Duk wannan da ganin ayoyin Allah ne, da kada ku yi sujada ga rana ko ga wata, duk halitta Allah ce. Me za ku yi? Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Allah da ya halice shi za ku yi ibada, in kuntum iyyahu ta'budun. An gane ko? To wannan shine kaɗan daga cewar wayannan halittu masu basira su suke ganewa. Allah ya sa suna tafiya ga sunan a sammai, a ƙasai, ko ga sunan, wato kowane ya tafiya a bisa tsari. To kai ɗan adam, me yasa ba za ka tafi a bisa tsarin da Allah ya dora ka kai ba? Shine doka ta yi na yi, bari na bari. Yau inda rana ce za ta ba zafin da Allah ce ta bayar a bayan ƙasa, za mu rayu? Da sama za ta ce za a daina ruwa, girgije ki saka ruwa, za mu rayu? To suna bin tsarin Allah, kai da me yasa ba za ka ba dan ka zauna lafiya? To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu, Allah shine wannan da khalaqa, ya halicci kulla dabbatin, dukan wata dabba, hayawan mai rai kenan, min ma'in, daga ruwa, shine daga mani. Faminhum, daga cikin wa'annan dabbobin akwai manyan shi ala batnihi, wannan zai tafiya jan ciki yake yi. Wa minhum, daga cikin wayannan dabbobin da Allah halitta akwai manyan shi ala rijlaini, wanda yake tafiya akan kafafu guda biyu. Wa minhum, daga cikin su akwai manyan shi ala arba'in, wanda yake tafiya akan kafafu guda huɗu. Kai, ba ma wannan ba, akwai wanda suke tafiya ba da kafafu guda huɗu, kafafu sun huɗu ma, akwai masu kafa 44 ma. Ya khluqullahu ma yasha, Allah shine yake halittar abin da ya so kuma yayi tafiya yadda ya tsara masa. Saboda me? Kaman ka to me yasa? Yace inna Allah, domin shi Allah ya tabbata ala kulli shay'in alqadar, dukan komai kadirun bi iko ne, dan haka zai iya komai, domin shi inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sa kullun kada ka gwada tunaninka abin da zai ba zai yi ba, ka auna da ikon Allah. Kun ga Ƙuraishawa da Adam sun sama ce zo ce an yi miraji da shi, ba Isra'i ba, miraji shi ne tafiya daga Baitul, daga Kaaba zuwa Baitul Maqdis. Ai sai suka auna abin da tunanin suka ce ai ba zai yi ba, ya tafiya da muke wata guda zuwa dawo, kai kace kai a dare ɗaya, san san ba zai ba. Sun manta a Isra'i kai nake zuba miraji ba, miraji shine Hausa, Isra'i yake son ce Isra'i ba miraji ba. Isra'i shine tafiyar dare. Asra bi abdihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wanda kuma al-miraji shine zuwa sama, min al-urud, daga hawa sama kenan. Sai suka auna da ai raƙumi suke hawa a kwana nan a tashi can a kwana, ba haka ba ne? To ai ta ƙarfin tafiya Ya danganta da wato imkaniyar ka akan abin da za imkaniyar ka akan tafiya din. Shi ya sanya wanda yake tafiyar kafa ai baya haɗa ka tafiyarsa da wanda yake tafiya akan doki. Wanda yake tafiya akan doki ba zai haɗa tafiya da wanda yake tafiya akan raƙumi ba, don jure wasu a tafiya ba ɗaya ba ne. Yadda za ka jure a ƙafa kana ta tafiya, inda za a auna tafiya da za ka yi tsawon awa guda ko a kwana da wuni, ba ta kai tafiyar da wanda yake mai doki zai yi ba. Shi ko mai doki za a auna tafiyarsa bai kai tafiyar da mai raƙumi, domin raƙumi ya fi juriya, ba ya buƙatar shan ruwa ko wani abun nan. Raƙumi ya fi juriya wajen tafiya fiye da doki. To shi kenan, ko yanzu ka aroki abin hawa mu ne yanzu misali, wanda ya tafiya akan keke, ai kai ma ka san ya fi tafiya a kafa sauri ko? Kamar da garin za ku je cikin gari, abin da garin, misali da garin Rijiyar Lemo ce za a je Sabon Gari, sai ka tafi da kafa, shi tafi a keke, wa zai riga zuwa? Me keke zai riga zuwa, saboda imkaniyar tafiyar keken ko? Sai kuma wani ce to zai tafi, wani zai tafi a keke, wani kuma zai hau babur, ba zai riga zuwa? Saboda imkaniya ta karu. Ba goso ba, kuma zai hau babur, kuma zai hau mota, ba zai riga zuwa? To wani zai hau jirgi. Ba zai ba ku labari ba ko? Na zuwa Lagos a harkoki a ƙarfe 12 da kasa, ba jirgi ba ne? Za ka yi wani akan mota ko akan jaki? Saboda mai jirgin shine imkaniyar tafiya ɗin. Yanzu ma an yi jirage, yanzu ba ana zuwa mota je Abuja a dawo ba. Yanzu na nan suna yin jirgi na ƙasa wanda yake a zai iya tafiyar kilomita 360 a awa ɗaya. Ma'ana in za ka je Abuja daga Kano awa ɗaya za ka ke. Yana nan sun fara gwada shi. Kaga imkaniya ce wannan. To haka yanzu suna nan abeban hawar, kuna nan aka yi Concorde, zuwa an daina magana gudu, yanzu an wuce Concorde ma. Shi kuma ya ninka tafiyar jirgi. Yanzu kun ga za ka je Abuja da kawo jirgi daga Kano, kafin ka gama sai ce ka ɗaura bai an zo Abuja minti 45 ne jirgin sama. Lagos awa ɗaya. To kun ga imkaniya ce ta tafi ta abin nan. To wannan fa jirgi adi kenan, wanda yake irin wannan jiragen manya-manya masu dogon zango na duniya, in kana da duk tafiyar da za ka yi, tafiyar da wannan jirgin zai yi, jirgi na al'ada a awa ɗaya, wacce cikin minti 15 zai yi ta. Ma'ana kenan wannan zai je Lagos cikin kwata zai je Lagos kenan misali, a irin wancan jiragen. Shi sa ba a gaji da tafiya da su, sai dogon zango. A to minti 10 ai ba a gama landa, ba a gama jirgi wannan na al'ada bai ma gama direbar a sama tukunna kafin ma ya kama tafiya ɗin. Shi sa sai dogon tafiya ake. Ba za ka hau irin wani kace zuwa Lagos zuwa yayi kaɗan tafiya. Sai irin tafiya take awanni, tun da akwai ƙasar da a jirgin sama ana awa 14 a sama ana tafiya. To irin wannan tafiya ake da irin wannan masu dogon zango ɗin. To kenan wannan kenan sai suka manta shi ba fa shi ya ce ya tafi ba, sai cewa an ce an kawo buraka. Burakan nan in ka auna da abin da yake tafiya a wancan lokacin, ai ta fi komai gudu, tunda an ce tana taka sawunta maddal basir, wato inna ganin in iya ƙarshen ganin take ta kafa. An ce ganin ɗan adam ƙarfin sai kai kamar kilomita 3. To mu gani, mu ɗauka ganin ta kamar ganin mutum ne, kilomita 3. Ma da dina tako ɗaya kilomita 3 ne. Yanzu wanne raƙumi ne kake da shi, ko doki ko jaki, tako ɗaya zai kilomita 3 a wancan lokacin? Kaga kenan in ka auna tafiya buraka ɗin, aka ba ka auna tafi da bisu ba. To balle ma cewa ba ma zancen buraka ba, cewa yi usriya bi, an tafi da ni, ba ni ba ya ce na je ba, an tafi da ni. Waye tafi da shi? Allah. Asra bi abdihi. To shi Allah ya tsarin aikin sai ke kun fa ko ne. Saboda haka in ya ce kibta da wasu ma je da ai yayi tsarin Allah. Ah, ba ga wannan Asima ibn Bakiya ba, kamar sai faɗa sunansa, fada da Sulaimanu, aljani ya ce zai ka gado kafin a tashi daga zaman fada daga Saba zuwa Palestine. Shi ko ya ce kafin ka dawo zan kawo gadon, kuma sai gashi za a musa karan inda hu an ɗauko gado daga sama an kashi Palestine cikin kiftar ido. To.
To wannan fa abdu min iba, abdu min iba ba daga cikin bayan Allah. Allah ya bashi wani sinadari wannan. To ina ga Allah kuma da ya tafi da bawansa. Ashe kenan Allah yana da iko akan komai. Shi yasa ya ce inna Allah ala kulli, kada ka zauna ana cewa ai Allah ya kaza, ka zauna kana ƙauna, a'a, ba abin da Allah ba zai iya ba. Ba abin da Allah ba zai iya ba. Wannan kai da Allah yana da iko mutlaki wanda baya da iyala ne haka da hu. Shi ya sanya ya zo a cikin Talbis Iblis, Ibn Qayyim labari cewar a shedan ya shiga masallaci kamar a hadisin da ake cewa kai cewa a hadisin ake cewa wato lafaqihun wahidun ashadu ala shay'in min alif abidi, wato malami guda ɗaya ya matsala akan shaidan fiye da mai ibada 1000 wanda jahili ne shi. Saboda haka to shaidan yana jin tsoron malamai, ko da tantire ne, a sharare ne, fasikai ne, yana jin tsoron su. Amma masu ibada, wani masu ibada, masu kalawa, inda jahilai ne, Allah ba, wato shaidan ba jin tsoron su. To sai ƙaramin ya ce wai shi kai ba mai me yasa kake jin tsoron malamai ba ka jin tsoron jahilai masu ibada? Ga malami ba ibada ba yana jin tsoron sa, amma ga zai mai ba jin tsoron sa. Yace ai baka san abin da ake cewa ilimi ba, ai malami inda ya san Allah ka ji tsoron sa duk abin da yake. Yace zo mu je nuna ma ka gane. Ya suka tafi da shi, suka je sai ya samu malami a gidan karuwai ana tata ana dara. Ya ce ina da fatawa, ya ce zo tsaya mu gama, yana jefa yana tsaya na kashe ka ban kashe ka ba. Mun ga haka a gidan dara ko ana kashe abin da babu shi, dama an ce dara ƙarya ce ko ana kashe abin da babu shi. Eh, na kashe ka wala ni ban mutu ba, kuma ga su da ransu suke musu, shi na ya kashe na shi bai mutu ba. Kai ba ka san wannan wasan yayi nisa. Sai ce fata, ya ce tsaya in gama. Ya ce me fatawka? Ya ce kana ganin Allah zai haɗa sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tattara ya sa su a cin kwansan kwai? Ya ce ai wannan fiye da ikon Allah, fiye da haka ma Allah zai yi. Sai kuma me? Kun gani ko? Saman bakwai gaba ɗaya tun ya saka cin kwai zai wuce, ai fiye da haka ma Allah zai yi. Sai kuma me kake tambaya? Ya ce mu ci gaba, ya gama da wannan mutum. Ya ce kaga wannan ko? Ya ce sai ka suka samu wani mai ibada a masallaci, shi ba komai sai ibada a masallaci, irin waliyan nan na zahiri. Ya zo same shi, to yana fatawa yake da ita. Ya ce me fatawarka? Ya ce kana ganin zai yiwu Allah ya haɗa sammai bakwai da ƙasa da abin da ke cikinsu ya haɗa ya sa sa cikin wannan? Sai ya zo na da tunani. Ya ce ka gani ko? Kaga wannan ta yake shakku yake ko abin zai ko ba zai yi ba. Kun ga wancan bai ta ya ce ai wannan fiye da aikin Allah ma ne. Sai wannan kuma yake wacce na yake zai yi ko ba zai yi ba. Yace to kaga wannan ya kafarta, wancan kuma ya tabbata a imaninsa. To shakku yake akan kudurar Allah, zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Shi sa ya yi tunani. Shi ko wancan ya san da mun magana cikin ilimi, ya riga ya san Allah. An gane ko? Suna ba da wannan ne kawai isa irin wannan ne domin a nuna ma wato yadda sanin Allah yake da tauhidi yake, da kuma yadda duk inda jahilcin mutum ya kai, to wato duk inda bautar mutum ta kai, inda jahili ne da ba komai ba da shi. Isa wancan hadisin na Riyadus Salihina, idan ya samu mai bauta ya ce ai ya Allah zai gafarta maka, ya cika 100 da shi. Ya samu malami sai ce ai wannan kaɗan da Allah zai gafarta maka, ka tafi gari kaza. Kun ga wancan ko? Ya ce wancan abid, wannan kuma alim. To mu nemi ilimi san Allah. Allah ya halarci dukkanin dabba daga ruwa, shine ruwan mani. Kamar da halarci wato ɗan adam kenan ko hayawan. In ka ce hayawan ya hada da mutum a ciki. Shi sa shi ake cewa alhayawanun natiq, dabba mai magana, su kuma ce musu hayawan, duk dabbobi kenan. Ya halarci mala'iku daga me? Annur, haske. Ya halarci aljanu daga annar, wuta. Wa Adamu min din, shi kuma Adam daga tabo, wanda daga baya kuma ake haifar daga bani. To kowane za ga akwai tsarin da yake tafiya. Akwai mazan ciki kamar macizai da sauran ƙwari, za ga su jan ciki suke yi. Akwai masu tafiya akan kafafunsu guda biyu kamar ɗan adam, kamar jimina. Jimina da ɗan adam suke tafiya akan kafa biyu. Jimina Da ɗan adam. Kaji za ka sa tafiya kan kawai su, wani ga su raba kafa ne, dangin tsuntsaye da suna iya tashi, amma jimina ba ta tashi kamar ɗan adam baya tashi, su kwanci suna iya tashi. Sabai Isa ba da misali jimina da ɗan adam, bai ce da sauran kaji da suke tafiya da kafa biyu ba, su suna iya tashi, suna iya sajewa cikin tsuntsaye. Sannan akwai masu tafiya da kafa huɗu kamar sauran dabbobi na dawa da kuma dabbobin ni'ima. In ce an'am su ne kamar tinkiya da rago da akuya da shanu da raƙuma, su ne an'am, su da kawo suke tafiya. Sannan kuma sauran su ne kamar dabbobin dawa, kura, zaki da sauransu. Shi sa ce baha'im wal an'am, da kafa huɗu suke tafiya. To akwai wanda ma suke tafiya da fiye da kafa huɗu, kamar me? Kamar kunama, kamar me? Kamar gizo-gizo. Akwai wata dabba da ake ce mata ummu 40 wa 40, ita kafa 40 da take da shi take tafiya da su. Amma ana malam bai kawo misali da su ba, ana Allah bai kawo su, zai kawo huɗu kawai, ya ce masu tafiya masu jan ciki, masu tafiya da kafa biyu, masu tafiya da kafa huɗu. Bai kawo in ba saboda su shiga cikin wa ya khluqu Allahu ma yasha. Ko 60 ne ma ko ɗari, duka Allah zai yi wannan. An gane ko? In kun ga a yadda kadandoniya take tafiya ko rozozo yake tafiya, za ku ga ya tafiya kamar jirgin ƙasa, da wannan ɗan kwane-kwanen da yake da ƙafafunsa haka suke, suna da yawa yake tafiya da su. Za ku akwai alama, akwai kama jan ciki, sai kuma kaman kafa ce da su. Don haka duk wani abu da Allah ya halitta ya tsara masa cewa, kuma dan Allah yana ma cewa wannan abin da gani na zahiri ina gama ina iya canza. Kamar yadda tsuntsaye zai na baku labarin tsuntsaye da shi in ya gama tashi ke na gama amfani da fuffuke, duk da zai kai haka a miƙe yake tafiya kamar jirgin sama, ba wani abu da ke motsa a jikinsa. Allah yana ma ba wai wannan kada fake shine ba, in ga dama zai tafiya ko da fuken ma a sama. Sannan maciji, na manta sunansa, muke faɗansa mana yara, tashi yake. Akwai maciji mai tashi daga wata bishiyar zai kuma wata bishiyar, ba ta ƙasa yake ba, a tashi yake ya faɗa kan wancan bishiya ko maciji ne in ya ga dama ya tafi a kububuwa, ko kububuwa ita ma tana tashi. To banda kububuwa akwai shi ma wani, akwai ita kububuwa ita na ɗan girma. Banda kububuwa akwai shi siriri ne, wannan wani koren maciji haka yana da tsawo haka, tashi yake shi ma. A ganshe kayan ƙato ne a ƙasa yake. Eh, kasa ita ma tana tashi, amma dai shi wannan sosai wani na taɓa ganin in kun wannan nan dabbobi ɗin nan za ku gan shi. Eh, za ku ga kore ne kamar bishi, kamar wato shi akan bishiya yake da yake zama, ba ƙasa yake yawo ba. Eh, kore ne shi, yana da tsawo haka, yana da ɗan zane a jikinsa. To tashi yake yi. Eh, da matsili ko? A shi kuma nan ba da matsili, shi kuma tsayewa yake akan jelarsa haka ya miƙe a tsaye haka, shi da matsili kenan. Shi tsaya akan jelarsa yake tsaya ya miƙe, ka ganshi a tsaye kamar mutum, shi kuma da matsili kenan. Eh, idan ka gudu idan kana ina bin ka yarsa da kai, to sai tsaya sai miƙe ya gano ina kai, sannan sai ya koma ƙasa ya ci gaba da binka kuma. To kun ga duk wannan Allah yana man cewar wato yana abin da ya ga dama. Shi sa ce inna la ala kulli shay'in qadir, ya khluqu ma yasha. Shi sa a can da ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce me? Wa ya khluqu ma la ta'lamu. Yace da raƙumi da doki da jaki, wato dan ku hau ku yi ado, amma yana iya halitta wanda kuka da ba ku sani ba, shine sauran abubuwan hawa wanda muke faɗa su yanzu, ga sunan ba su da iyaka, kullum kirkiro su ake yi. Hatta jiragen yanzu da idan ana taro, ai za helicopter yake yawo da masu yan da masu kyamara ana ɗaukar wanda ana mana. Yanzu ba ake ganin helicopter ana ɗaukar hotuna. Yanzu an yi drone ko za ga cewar ɗan inji ne kana zaune kake, sai ya ɗauko mana abin kake abin nan, sai ya hau sama, duk abin da kai so ya ɗauko yana nuna maka.
An hutar da hawa jirgin sama, helicopter, ana ɗaukar hotunan gari. Wannan abun ɗan kankani ake so, ga idan kyamar ana faɗo ba a masallatai ma. To a ta jiragen yaƙi na da yanzu yawancin sun fara komawa drone, jirgi mara matuƙi, ana ɗaka ake sarrafa shi ke zuwa yaƙi ya dawo. Fito wannan ya kalƙo mara ta almuna. Haka su wa'annan dabbobin masu tafiya kafa nawa kafa nawa duka ya khalqu Allahu ma yasha. Su ma ana ila hanta abin da ya so, ko mai kafa 100 ma sai tafiya da kafa 100. Da wasu yawa suka yi ai wai kafa hudun ko da nawa ne da huɗu yake dogara, aka ce a duka suna amfani a tunda Allah ya musu, Allah ba zai abin da ba da amfani ba. To sa'an nan sai Allah ya ce a dan ta'aqibi, ya ce laqad anzalna ayatin bayyinatin, hakika mun saukar da ayoyi bayyanannu, shine alqur'ani. Duk dai wani abun ana so a nuna muku cewa Allah fa yana da iko, yayi komai da tsari, to kuma ku dawo ku bi tsarin Allah, sai Allah shine zaman ku lafiya. Ya saukar da ayoyi bayyanannu, wato shine alqur'ani, fi akamun zahiratun wa batinatun, wato akwai akamun zahiratun wadihatun litudrika al-uqul salimatu bil hidayati, dan hankula masu kyau su gane wannan kuce-kucen Allah sai amfani da ita. Wallahu ya di man yasha'u, Allah yana shirye da wanda ya so shiryar da shi ila sirati, zuwa ga tafarkin musulmi madaidaici wanda yake mai kake. Addinul islam shine addinin musulunci, almushtamilu ala ma fi salahuddin wa dunya, wanda shi ya ƙunshi al'amuran rayuwa na duniya da lahira. In kana son duniya to yi ilimin addini, in kana son lahira ma komai na ciki. In duniya kake nema to duk tsari na addini, in lahira ce ma tsari na addini. An gane ko? To lamma bayyana ta'ala annahu yahdi man yasha'u hidayatahu, za mu ga Allah ya bayyana cewa yana shirya da wanda ya so shiryarsa shari'a, kuma sai ya ci gaba da bayani, yi bayyana anna man lam yuridillahu hidayatahu, wanda Allah bai nufin shiryar da shi ba, la yahtadi, to wannan ko ba zai shirya ba. Wa in zahara lahu al, ko da gaskiya ta bayyana gare shi, ya ganta kurukuru da idanunsa, ya ganta da idanunsa, ya taba da hannunsa, to in Allah bai shirya ba zai shirya ba. Kai ba ma wannan ba, wa qarra bil lisani, ko da tabbatar da wani abun da aka cewa ya ce shi musulmi ne, amma da bakan ko zai faɗa ba zai aiki na imani ba. Wala yadkhulu al-imanu fi qalbihi, imani ba zai shiga zuciyarsa ba. Wa yabqa munafiqan, sai zama nan munafiki, Allah ya kiyashe mu. Kisa qalat al-arabu amanna wa lam tu'min walakin qulu aslam walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum. Sai imani ya shiga zuciya, ya ratsa ta, ya yana so a gaba ka aikata ne, to sannan ka zama mumini. Amma da baka a da gani a wannan da saura tukunna. To shi sai Allah ya kawo nan sai ya ce
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
In
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Na a su munafikai wanda suke suna ganin gaskiya ƙuru-ƙuru, za su faɗe ta amma ba za su yi itikadi su aiki da ita ba, ba ce za su iya cewa su musulmi ne ma. To su ne Allah ya ba, wato wannan su ba su shiga, ba su yi amfani da hasken shari'a da Allah ya ba su ba, ya sako da shi ba. Wa yaquluna, za ka ji su munafukai suna cewa amanna, ai mun yi imani, saddaqna billah, mun yi imani da Allah, ai mu masu tauhidi ne. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza qalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Haka munafikai suke. Amanna billahi wa bir rasuli, ai mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ba ma wannan ba, wa ata'anahuma, wato mun yi biyayya a gare su fi ma haka ba duk wanda Allah ya ce da annabi ya ce to mun yi ma biyayya. Amma thumma yatawalla fariqun minhum, sannan sai wasu yanki daga cikin su ya tawalla yu'ridu, sai su juya baya, min ba'di zalik, bayan da sun ce me amanna billahi bir rasuli wa ata'ana, mun yi imani da Allah da manzon Allah, mun yi biyayya ga hukuncin su, amma kuma sai ga sun dawo kuma sun bijire wannan imanin da suke, sun ƙi yin aiki da shi. Sai Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, wayannan fa su ba mu'minai ba ne. Eh, ba irin mu'minai da kuka sani ba ne, ba mu'minan da kuka sani ba ne. Kawai dai suna nan dai sun sa rigar musulunci, suna cewa su musulmi ne, su mu'minai ne, amma ba mu'minai ba ne. Allah ya ce ba mu'minai ba ne, tunda suna cewa sun yadda Allah da manzon Allah, sun yi biyayya, amma kuma suna juya baya suna yin abin da shine ba shine yake na biyayya ga Allah da manzon Allah ba. To shine Allah ya tona masa ya ce wa ma ulaika ay al-mu'ridun an hukumillah, wanda suke bijire hukuncin Allah, to wayannan ba mu'mine ba ne. Li muwafaqati qulubihim li azzatim, wato li adab, wato wanda ba ilmu ne wanda yake abin da suke faɗa a baka yake a zuciyarsu ba. A'a, shi mu ne abin da ka ji ya faɗa a zuciyarsa, abu da bakinsa, to haka zuciyarsa take. Amma shi munafiki zai faɗa da baki amma zuciyarsa ba haka take ba. Shi ta ce ma ulakal mu'minina al-ma'hudina li muwafaqati qulubihim li alsinatihim, wanda aka sani zuciyarsu da harshen su ɗaya ne, ba irin su ba ne wa'annan. Ga alama, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, ba can sun ce amanna billahi wa rasulihi wa dana ba, to bari ka ji kuma. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, wanda yake wato wannan zuwa saƙon da Allah ya isar, wato manzon Allah ya isar a gare su na Allah, liyahkuma bayin da wani hukunci a tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'riduna, sai ga wasu jama'a daga cikin suna kau da kai, suna kin yada anil maji'ili, suna kin zuwa wannan hukuncin Allah ɗin da manzon sa ɗin. Wa hadha idza kana hukumu alai, wannan musamman idan ya zama cewa ya fahimci baya da gaskiya, in aka je aka kira ta Allah da Annabi, to shikenan kuma shi yana ruwa, to sai ya ki zuwa, sai ce bai yadda ba, sai ya kira shi ya ki zuwa. Amma wa in yakul lahumul haqu, in ya zama in ya gan an je an shari'a din shine yake da gaskiya, shi za a ba haƙi, to shikenan ya to ilaihi mus'inin, sai su zo zuwa ga hukuncin Allah da manzansa suna masu gaggawa, suna masu biyayya. Wa hadhihi adatul munafiqina, wani ce al'adar munafikai fi kulli zamanin, a kowane zamani, ya kabaruna bil Islami inda ma yarawnahu muwafiqan lahum, za su karɓi musulunci inda sai ganin ya dace da ra'ayinsu, ya dace da abin da suke so. Wai za ka lafa ahwa'ahum, in ya saba wa son zuciyarsu, to shikenan sai su bashi. Wa haka ma za ga musulmi suke yanzu, ina sauƙi yake, din da ya ji wani abu zai wahala sai ce ba wani ɗan mai sauƙi sauƙi ne, sai yana ta neman fatawa. In ya je wani abu aka bai fatawa ya ji da zafi, ya yi ta bibiyar malamai kenan, malami ya hukunci wanda ya kaza ne, ba wani hukuncin malami dan sauƙi sauƙi, shi mai sauƙi yake nema, ba mai Allah yake so ba, me ya zuciyarsa take so. An gane ko? Shi sa a cikin surar mu karanta a baya, wa min nasu man ya'budu ala harf, wato yana nan a gefe, yana asabahu khairun inda annabi, Wa in asabatu sharrun inqalaba ala wajhihi. Saboda haka idan ya ji aljaji to yake yanzu da a wannan addinin yayi yayi ai yayi, amma da ya ce a shi kuma sai ya juya ce bai da wannan ba. Khasira dunya wal akhirah, shi ko na ya hasara duniya lahira, Allah ya karama hasara duniya lahira. To har yanzu akwai masu irin wannan halin irin na munafikai, suna da musulmi amma suna da ina sauƙi yake, ina ne ba tsanani. A ai shi addini ta kai za ka biya filman shaɗi wal makare, ta iya da kake ganin a nan tsananin yake nan alheri yake. Asa an takarau shay'an wa khairul lakum, ta iya da kake ganin sauƙi ga alshar yake, asa an tuhibu shay'an wa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi ake so, abin da ake so kai ka sallama ka biyayya kawai, ba me ma daɗi ba me bai maka daɗi ba. In dai an ce wannan hukuncin Allah ne, to ko ya maka ko ba dan kai ka sallama. Wannan shine kaida. Shi yasa a nan ma ya ce wannan shine halin munafikai a kowane zamani, za su karɓi musulunci a inda ya musu daɗi ba wahala tubus tubus, amma in sun ji wahala kuma sai su kauce. Shi yasa zaka duk ibada ke wahala gudun ta ake yi, gudun ta suke yi, sai mai wato abin nan mai sauƙi. Shine sai Allah ya tambaya to wayannan da suke wannan, a fi qulubihim maradun, shin a zukatansu akwai cuta ne ta kafirci? Amur tabo, ko suna shakka cewa shin manzon Allah annabi ne ko ba annabi ba ne, suna kokonto ne a cikin sha'anin annabta annabi sallallahu alaihi wasallam. Am yakafuna an yahifa Allahu alaihim rasul, ko suna jin tsoron cewa Allah da manzon za su zalunce su ne, suna ganin shari'a Allah ba ta adalci bace ne da suke gudunta, suna ganin Allah zai ce a zalunci ko manzon zai ce a zalunce su, haka suke tsoro. Allah ya ce bal a'a, idrabi kinan jimalan, ba haka ba ɗaya bare kanwa biyu, ulaika humu zalim, su wa'annan azalimai ne kawai, bil iradi an, saboda suna ƙoƙarin kauce hukuncin Allah, su da suke ta wannan kame kame suke biye biye. Domin Allah shine al'adlu, shine adalci, manzon sallama shine wanda Allah shine al-amin ar-raufur rahim, dinumin raufur rahim. Saboda haka babu zancen zalunci a nan. Shi yasa Allah ya kawo ya ce suna koko dai suna ko dai akwai cutar kafirci da munafici a zuciyarsu, ko kuma suna kokwantan cewa ko annabi ba manzon Allah ba ne, ko kawai shaci faɗi yayi, ko kuwa suna ganin ai wannan shari'a akwai zalunci a ciki. Sai a duk wanda ka je ko yanzu zaka ce to ai shari'a musulunci ne ya matsa, yanzu a ce a yanke hannun mutum, ai wannan shiga hurumin dan adam ne, to munafunci kafiri ke munafunci. Gobe cewa an yanke hannun, yanzu ana yanke hannun barawo za ka barawo ne yanzu. Wa zai daina yau da dungulmi a cikin al'umma da din na gashi an ga barawo ba mai yadda. Ba kwana muka ba kwana muka zancen jefa mazinaci ba ne, dan Allah da ana yin wani hukunci da za a samu mazinata yanzu. Ai kowa zai tsanto zata a kaka dandali a ce wannan wane ne gashi yayi zina, za a masa bulala 80, za a masa bulala 100 kai, saboda baya da aure, ya aure za a jefe shi, ai za a guji wannan abu. Ko kuma ya jefuwa da ya ce ya yi zina bai yi ba, za a masa bulala 80, za a guji wannan. Saboda haka ai hukuncin Allah adalci ne, an gane ko? To dan me za su tunanin cewa akwai zalunci a ciki? Ba daidai ba nan. Sai ce duk wannan hanya ce kawai ta guje-guje a su da waɗannan kawai azzalumai ne wanda suka zalunci. Azzalumi shi zalunci kansa, ya ƙi yin abin da ya kamata yi, domin zalunci shine wa za ushe fi gai muhalli. Ga haske Allah ya saukar nurun ala nur, amma ya kauce yana je na bin zulmatun babu haka ba ko ayan mace sa baya can ga nurun ala nur shine mai shari'a Allah, nan kuma ga zulmatun babu haka ba shine kafirci. To ya bar haske kuma ya zo da bin kafirci, shine zalunci da yake nan. Sa'annan sai ya ce to ga wato da magana take su mu'mini na gaskiya, tunda an ce ga wannan ga to ba sa sake tantance ba, inna ma kana qaulal mu'minina, to su mu'minai magana su a koda yaushe idza du'u ila Allah wa rasuli, in an kira zuwa ga Allah da manzon an ce liya ko bai su gunta tsakanin su, to abin da suke cewa an ya quru samina wa ta'ala, sai su amsa su mun ji mun bi, ba dai Allah ne ya ce ba to aje, ba dai manzon Allah ya ce to aje, shikenan. Wa ulaika su waɗannan kuma su ne suwa almuflihuna, masu samun babban rabo, su ne suka yi dace, su ne suka gamdakatar. Domin alfalah shine wato kamar mutumin da zai ba a ruwa, zai huda ya haka ƙasa, ya sa abin shukansa, ya sa taki fito kawai daga tsaba ta fito, ka sa guda ta 700, alfalahu kenan, ka samu rabota, ka samu alkhairi. Saboda haka su ne aikin sa ya riba kenan, saboda me? Sun yarda hukuncin Allah da manzon Allah.
Sun yadda Allah ne ce, Allah ne ce, manzo Allah, manzo Allah ya ce. Amma wayancan sai ga suna ja da baya, sun ce sami amanna bi sai wa dana, amma kuma sai ga daga bayan an ce ku zo ga abin da Allah da manzon suka ce, ba kun ce kun yi imani to ku zo, kuma sai ga suna kaucewa. Ashe me kenan? Ba da gaske suke ba. Amma su mu'minai ba ruwansu, in dai an ce Allah ya ce, annabi ya ce, sun sallama kai. An gane ko? Sun sallama. Amana rasulu bima unzila min rabbil mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi samina wa ta'ana. Shikenan, samina wa ta'ana, wannan su ne mu'minai, Allah ka samu a cikin su. To sai Allah ya dawo sai ya ce dama akwai mutane guda biyu, wayancan sun ce mun yarda da Allah da manzon Allah mun bi, amma kuma suka kauce. Wanda kuma suka ce mun yarda Allah, mun yarda Allah, mun bi, mun sallama. To sai ya ce to ƙa'ida ita ce wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa, fi ma ya'muruhu bi, cin abin da yake aka umarce da shi, ya ce ya yarda ya biya bi, wa yakhsha Allah, kuma ya tsoron Allah, bai saba umarnin da aka bashi ba, wa yattaqi, kuma kiyaye wannan abin da Allah ya ce, bi an yuti fi ma yaqu bi lahu, ya biyayya ya sallama da abin da aka ce ya je yi. To fa ulaka, wa'annan hum sune alfaizun, ay arrabihuna, masu samun riba fi tijaratin fi duniya, a cikin kasuwanci a duniya, wa najuna minan nari, masu tsira daga wuta, bi dukhul jannati fil akhirah, ta hanyar shiga aljanna a lahira. Su ne wa'annan. Sai aka siffa aka ce duk wanda yake, ma'ana kowane ne, inda ya bi Allah da manzon Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to ka ɗauka wani ɗan aljanna ne. Kisa ya ce fa ula'ika hum faizun, su ne masu samun rabo, domin sun samu riba a rayuwarsu ta kasuwanci suke, domin wannan rayuwar kasuwanci. Hal adallukum ala tijarati tunjikum min azabin, sai tu'minu billahi, ko ima da Allah da manzon Allah shine kasuwanci. Riba ka shine a lahira ka shiga aljanna, a duniya ka samu nutsuwa. Da mumini ina da nutsuwa, baya firgicewa, baya rudewa, baya ba duk abin zai faru ba zai bari abin nan ba, saboda yana tare da Allah. Ala bi zikrillah tatma'innu, yana ambatan Allah. Ambatan Allah da man kashi biyu ne, kowanne za ka yi a harshe, kowanne za ka yi ta hanyar bin umarnin, duk ambatan Allah ne, kuma zai baka nutsuwa. Don wanda yake bin Allah ya tabbata yake bi, baya kokonto, ba shakku yake ba, shi yasa yake da nutsuwa akan wannan abin da yake. Amma duk wanda ba Allah yake biya, yana da kokonto, yana da abin nan, da haka ba zai samu abin, ba zai samu nutsuwa. Da haka kenan wannan haske na shari'a da Allah ya kawo, to duk wanda ya biya a gare shi ya kiyaye, to shikenan zai samu rabauta, kuma zai samu tsira a duniya, zai samu tsira a lahira, zai shiga aljanna. Shikenan magana ta riga ta kare. Ina ganin sai mu kwana a nan, kula mun kasu ne ko?
Insha
Eh, alhamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت العليم وتب علينا مولانا انك التواب الرحيم وادم الى اليكم سكم فانا نشرب ان شاء الله. Akwai masu addu'o'i, gashi azumi na ta tafiya, muna addu'a kowa da buƙatar Allah ya biya masa. Wannan ƙasa tamu, jiha tamu, rayuwarmu da muke gaba ɗaya ne sa albarka a ciki. Ko.